Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Alƙalamin ƙaddara, kashi na 20. A hankali yake jin surutun da ke cikin kan nashi yana ragewa. Jijiyoyin kanshi da suka rirriƙe suna komawa daidai. Da abin da yake Ashfaq bai ɗauke idanunsa daga kan Tarik ba. Kallon shi yake da wani irin ciwo a zuciyarsa. Ina so in bari. Da zuciyata ina so in daina, amma na kasa. Ina ganin komai kamar yanzu ya faru. Tana dishe min wannan ɓangaren. Yasir yake faɗi a hankali, yana so Ashfaq ɗin ya gane. Yana so ko yaya ne ya fahimce shi, ya fahimci Tarik. Dan yanayin da ke idanuwan shi ya sa zuciyar Yasir ɗin riƙewa ta ɓangarori da dama. Baya so ya ƙara mishi matsaloli fiye da wanda yake ciki. Baya son ya ɗora mishi damuwar shi akan tarin wanda yake ɗauke da ita a kullum. Na ɗauka abin da ya samu Tarik ya isa ya sa ka bari. Na ɗauka ka gane da duk jiya ɗaya da yadda kake nisanta da hankalinka da lafiyarka. Koken da ƙwayoyi su ne za su raba ku da hankalinku. Kuma damuwarku ce za ta yi sanadin tawa. Ashfaq ya ƙarasa yana gyara zaman shi kan gadon, haɗi da jingina bayan shi sosai. Yasir bai ce komai ba, ba don ba shi da abin faɗa ba, sai don yanayin Ashfaq da ya nuna ba zai saurara ba. Takawa ya ja kujera ya zauna suna zuba ma Tarik da yake shirin tashi zaune idanu. Sai dai ba zaman yayi ba, miƙewa ya gaba ɗaya. Idanuwan shi sun sake launi. Koken ɗin da ya ja yana sa shi jin babu wani abu da zai iya taɓa nutsuwar da ke duniyar shi. Hannunsa ya sa yana danne hancin shi ɗaya ya ja, kamin ya sauke yana kallon Ashfaq. Cikin muryar shi da ta ƙara buɗewa ya ce, ka san me? Ban ma san rashin hankalin da ya sa ni ɗauka za ka yarda da na ga Yasir ba. Ko me zan sha, ko me zan ƙi sha, ba zai hana ni gane shi ba. Na san bambancin abin da nake gani a cikin kaina da kuma zahiri. Ka samu waje ka zauna Tarik. Ashfaq ya faɗi cike da kashedi. Tarik ya naɗe hannayensa a ƙirji. Saboda me? Da ka bi shi a ranar ƙila da ka gan shi. Rintse idanuwan shi Ashfaq yana ƙirga 1 zuwa 10 cikin kanshi. Tarik bai san abin da yake ba. Koken ke hura mishi kai. Ba zai bari maganganun shi su mishi tasiri ba. Ba ka so ya dawo ko? Shi yasa yanzu ma baka yarda na gan shi ba. Kai ya kamata ka ɓace a madadin shi. Duk halin da yake ciki kai ya kamata ka shiga ba shi ba. Da shi ne ba zai bar wani abu ya samu Arfa. Bai ga durowa da ƙarasowar Ashfaq inda yake ba. Sai jiya ya katse kalamansa ta hanyar shaƙar shi da Ashfaq ɗin yayi. Kwata-kwata bai damu da ciwon da ke jikin shi ba. Dan bai kai wanda maganganun Tarik suke jefa zuciyarsa a ciki ba. Yasir ya taso yana ƙoƙarin ƙwatar Tarik ɗin daga hannun Ashfaq da yake girgiza shi yana faɗin, na san ba za ka taɓa yafe min kan abin da ya samu Arfa ba. Ban kuma roƙe ka ba saboda ba zan iya yafe wa kaina ba. Amma hakan ba shine zai baka damar ɓoyewa bayan koken kana jefa min babban kuskuren rayuwata a fuskata ba Tarik. Kar ka gaya min abin da nake so ko bana so akan Yasir. Kar ka fara. Fak, za ka ji mishi ciwo. Yasir ya faɗi yana ƙoƙarin ɓamɓare hannun Ashfaq ɗin daga wuyan Tarik, dan har ya soma tari. Tarin ne ya sa Ashfaq ɗin sakin shi da sauri yana ƙoƙarin kamo shi. Tarik! Don kuɗe shi Tarik yana bin bango ya nufa hanyar ƙofa. Zai bi bayan shi Yasir ya riƙe shi. Ashfaq ya faɗi a tsawace. Kar ya fita Yasir, baya cikin hankalin shi. Jan shi Yasir yana mai da shi kan gadon ya zaunar. Ba yau ya fara fita shi kaɗai cikin yanayi irin wannan ba. Allah kaɗai ya sa ranakun da ya hau kan titi da mashin a cikin maye. Kar ka damu da Tarik, baka da lafiya. Dafe kanshi Ashfaq ya da hannuwansa duka biyu, yana mai neman hawaye ko zai samu sauƙi a zuciyarsa, amma ya kasa samun shi. Ko bai faɗa ba ya san jini ne ke fitowa daga ciwon da ke jikin shi, yana bullowa ta cikin bandejin da aka rufe shi da shi, amma bai damu ba. Na yi kuskure na sani. Me yasa Tarik zai dinga jifa na da shi? Ya tambaya ba tare da ya ɗago ba. Sauke numfashi Yasir ya. Me yasa kai ba za ka daina dukan kanka akan abin da ba za ka iya canzawa ba? Ka daina saka maganganun Tarik a ranka. Ba ma cikin hayyacin shi yake ba. Zuwa dare ba zai tuna abin da ya faru ba. Shiru Ashfaq ɗin yayi. Ina ma zai iya koma baya. Sai dai haka rayuwa take. Duk lokacin da ya wuce ka ba zai taɓa dawowa ba. Lokaci abu ne mai muhimmanci. Zaɓin da za ka yi a lokutan da ka gani na da haɗari. Ko ka yi kuskure a cikin zaɓinka ba za ka iya koma ka sake wani ba. Ka gani ko? Ciwonka yana jini. Kar ka motsa, ina zuwa. Yasir ya ƙarasa. Ashfaq na jin fitarsa daga ɗakin ya faɗa kan gado ta bayan shi yana maraba da ciwon da ya ratsa kwanyar shi, saboda ya ɗauke masa hankali da wanda yake zuciyarsa. Ya kuma san zai taya shi danne abin da ke zuciyar shi na wani lokaci. Ƙara shigowar saƙo ya ji a wayar shi, da tun da Yasir ya aje mishi ita a gefen kanshi bai ko bi ta kanta ba. Ya ɗauka ma ya yadda ita a hargitsin da ya faru.
Laliba ya ɗauko yana duba. Bai yi saving number ba, amma ya san ko wane ne. Limshe idanuwan shi yana jin wani ciwon na daban, yana kuma tuna yadda aka yi samu lambar shi. Gaba ɗaya jijiyoyin gefen kanshi sun tashi saboda ɓacin rai. Waya ya sake kallo da saƙon da ya shigo, kamin ya kalli Yasir da ke tsaye babu alamar razana a tare da shi. Asali ma a natse yake kallon Ashfaq ɗin don ya ga ko me zai yi. Me yasa zaka bashi lamba ta? Saboda ɗan uwanka ne, saboda ya tambaya. Numfashi Ashfaq ya ja yana saukewa. Da na ce ba na son ganin shi hakan bai faɗa maka ba zan so ya samu lamba ta ba? Yasir ya ɗaga mishi hannu. Kar ka yi min ihu akai Ashfaq. Za ka iya blocking ɗin shi, kuma ban ga kana da niyyar hakan ba. Ba dan Yasir ya san Ashfaq kamar yadda ya san kanshi ba, da bai ga tahowar shi ba, balle hannu da ya kawo saitin fuskarsa. Hakan ya ba shi damar kaucewa yana kaiwa Ashfaq ɗin duka a gefen fuskar shi. Yanda hannun shi ya haɗu da fuskar, ya san ko bai karya wani abu ba, ya dake shi sosai. Hankaɗe shi ya baya. Ban san abin da ya faru tsakaninku ba. Sake tahowa Ashfaq ɗin yayi. Yasir ya sake tare shi yana saka mai gwiwar kafa a ciki. Girman jikinsa da ƙarfinsu ba ɗaya ba. Ashfaq ɗin ya sani, dan ba yau ba ne karo na farko da faɗa yake haɗa su. Amma ya ga alamar yau duka yake buƙata, shi yasa yake haye mishi. Amma kana buƙatar ‘yan uwanka. Yasir ya faɗi yana riƙe Ashfaq ɗin dam. A shekarun da na san ka, babu wanda ya nace da son gyara ko me ya faru a tsakaninku sai Altaf. Ka faɗa min, ka faɗa ma kanka yadda ka tsane shi bai dame ni ba. Amma duk zuwan da zai ka ƙi yarda ko ganin shi ka yi. Kuma ina kula, ina ganin yadda abin ke ci maka rai fiye da yadda nake gani a fuskar shi. Za ka iya gogewa, ba matsala ta bace. Zan yi bacci mai daɗi, sanin na maka zaɓin da baƙar zuciyarka ta hana ka yi. Yasir ya ƙarasa yana sake kai mishi wani dukan da sai da gwiwoyin shi suka kai ƙasa, sannan ya fice daga ɗakin yana barin shi a nan. Yanda bai saving ɗin lambar ba, bai kuma yi blocking ba. Saƙon ya buɗe yana karanta. Ko ba za ka yafe min ba, ka yi min magana, ka zage ni, ka ce wani abu ko ma menene don Allah. Ki ya saka wayar yana ajiyewa inda ya ɗauke ta. Ya miƙe ya zauna yana jin ciwon shi ya sake buɗewa da wata irin azaba. Hakan kuma yake nema. Dan bai san baiwa ƙwaƙwalwarsa wani sarari da za ta sa shi tunanin abin da baya son ya sake ziyarta. Kaduna, Altaf. A jikin motar Majida ta bar mukullin tana fita, haɗi da doko murfin ƙofar da ya sa Altaf rintsa idanuwan shi. Fushi take tunda ya ƙi yarda a tsaya asibiti a duba shi. Ba kuma zai iya faɗa mata rashin lafiyar da ya ce ba ta da alaƙa da asibiti ba. Rumfuna ne sun fi shida a cikin gidan, an shimfiɗa tabarmi. Da yake akwai hali, ga abinci da lemuka an fito da shi. Ya sa wajen shaƙe yake da mutane. Numfashi Altaf ya sauke. Baya son hayaniya a halin da yake ciki. Inda son samu ne, shi ya koma gida ma ya kwanta a ɗaki shi kaɗai. Ƙara shigowar text ya ji a wayarsa. Da sauri ya ɗauko yana duba. Ƙaramin tsaki ya ja, ganin MTN ne suka aiko masa da saƙo. Sai ya goge yana duba saƙon da ke sama. Ya shiga, duk kusan iri ɗaya ne, sun fi guda 50. Duk shige suke da juna. Ba haƙuri ne da neman yafiya. Ga alamar ya shiga har an karanta, amma kuma babu amsa. Me yasa ba za ka yafe min ba ne haka Ashfaq? Ya faɗa cikin ransa yana jingina kansa da gaban motar. Ya rintse idanuwa, hotunan yaran na sake dawo mishi. Zuciyar shi na sake sabon salon dokawa. Zazzaɓi sabo ne ya lulluɓe shi. Yana so wani ya faɗa mishi ya kwantar da hankalin shi, babu abin da zai faru. Ya faɗa mishi zuciyar shi ce kawai take wasa da kwakwalwar shi. Amma hotunan yaran da ya ɗauka a zuciyar shi kawai sun ishe shi. Yana jin agogon bom ɗin da ke kirgawa a cikin kanshi, kamar yana jiran wani abu ne ya fashe da shi gaba ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Altaf ya furta cikin neman sauƙi daga yanayin da yake ciki. Ƙwanƙwasa gilas ɗin motar da ya ji an yi ne ya saka shi ɗagowa yana buɗe murfin motar. Ba dai jikin ba ne kuma ko? Aslam ya tambaya cikin kulawa. Kai kawai Altaf ya girgiza mishi yana fitowa daga cikin motar. Ka bar mukullin a jiki. Sai ya juya yana zura rabin jikinsa, ya miƙa hannu ya zaro mukullin yana rufewa. Ya saka cikin aljihu yayin da suke jera shi da Aslam suna nufar inda mutane suke ana karɓar gaisuwa. Sama-sama suka gaggaisa da mutanen, ya ɗauki buta ya alaula don koma garba bai ba, yana kuma da tabbacin isha ta wuce. Aslam ne sa aka kai su masaukinsu. Ganin yanayin Altaf ɗin yasa ya raka shi har ɗakin tukunna ya juya ya koma. Kwanciya ya ba don yana jin ko alamar bacci ba, ya limshe idanuwansa yana sauke numfashi. Daidai lokacin da wayar shi ta ɗauki ruri. Bai ko motsa ba ballantana ya niyyar ɗauka har ta yanke. Sake ɗaukar ruri tai da ya sa shi ya kai hannu ya zaro ta daga aljihunsa yana duba. Babu shiri ya ɗauka ganin Majida ce. Maji, ya faɗi muryar shi can ƙasa. Baka ci komai ba.
Ka hito ga na tawo bakin ƙofa sai ka ansa. Dan dafe kan shi yayi. Ba na jin zan iya saka komai a cikina. Haka nan zaka kwanta da yunwa? Ta buƙata. Yana jin damuwa da ke cike da muryarta. Har na kwanta ne, ya ce a gajiye. Me ke damunka? Rintsa idanuwan shi yayi, jikin shi na wani iri da yanda yake so ya faɗa ma wani damuwarsa. Zazzaɓi ne kuma ya sauka, bacci kawai nake sanyi. Akwai abin da ke damunka, ba ka so ka haɗi min ne kurum. Ka san haushi nake da kai baka neman ba. Ko ba ka lahiya kana cin abinci, ba abin da ke shiga tsakaninka da abinci. Ya manta Majida ta san shi, ko ya ce ta san Altaf. Ta san mutumin da ya koma kamar yadda ta san kanta. Baya kuma fatan hakan ya canza. Zuciyar shi ta fara mishi ciwo da abin da zai furta mata. Ina son ganin yaranmu ne maji. Ina son riƙe nawa ɗan a hannuna kamar kowa. Sai yaushe zai faru da mu? Shirin da ya biyo bayan magana da ya yi ya sa shi cire waya daga kunnensa ya duba don ya ga ko ta yanke ne. Ya ga tana yi, shirin dai Majida ta yi, kuma ya san maganganun shi sun taɓa ta. Murya can ƙasa ta ce, me kake so in yi? Girgiza kai yayi kamar tana ganin shi. Kin saurare ni, shine kawai buƙata ta a yanzu. Sai ki kwanta, kuma kar ki bari maganganu na su dame ki. Ta faɗi daga ɗaya ɓangaren. Maji, ya kira sunanta cike da yanayoyi da dama. Ya san tana sauraron shi duk da bata amsa ba. Hakan ya sa ci gaba da faɗin, ina son ki. Ko me zai faru ina son ki wallahi. Da sauri ta ce, kana bani tsoro, don Allah ka hito in ganka. Wai menene? Ta ƙarasa maganar muryarta na karyewa, tana saka zuciyarsa matsewa a ƙirjinsa. Ka sa ta kuka, hankalinka ya kwanta. Wata murya ta faɗa mishi cikin kanshi. Tashi ya zaune, kamun wani abu, bari in fito. Da sauri ta ce, me kake so? Komai ma. Ya ƙarasa yana miƙewa tsaye. Yana jin ta kashe waya daga ɗaya ɓangaren. Ba dan zai ci ba ya ce ta kawo, sai dan idan bai karɓa ba, ya san ba za ta daina tunanin wani abu daban ke damunsa ba. Fita ya ƙofar boys quarters ɗin da aka sauke su, ya sake kiran Majida ya faɗa mata ta zagayo ta bayan gidan saboda mutane. Ka yi sallah ko? Ta buƙata da ta ƙaraso. Kai ya ɗaga mata yana karɓar ledojin da ke hannunta. Yau wato sannu. Duk da kallon fuskarta da yake yi ya ƙi yarda su haɗa ido. Ya kai hannu yana ja mata hanci, ta ture hannun shi tana dariya haɗi da matsawa. Sai wani ya ganka? Shi ma ya matso yana haɗe tazarar da ke tsakaninsu. Ya kamo hannunta. Ba ruwana da wani, ni da matata? Kanta ta sunkuyar ƙasa. Ɗan murmushi ya ƙwace mishi. Kunyan Majida na bashi mamaki. Shekarun nan ba su sa ta daina jin kunyar shi ba. Ya rankwafa ya sumbaci gefen kuncinta. Ki je ki kwanta, ki kula min da kanki. Sai da sahi, Allah ya ƙara lahiya. Ta faɗi har lokacin kanta na ƙasa. Shi ma ya saki hannunta yana amsa da amin. Nan ya tsaya sai da ya ga ta sha kwana tukunna, ya koma cikin gida zuwa ɗakin da za su kwana. Ledojin ya ajiye a ƙasa yana zama kan gado. Waya da ke hannun shi ya duba yana yan danne danne. Kamin ya tsinci kanshi da kiran lambar Ashfaq. Ƙirjinsa ko sai doka yake tare da bugun wayar. Me? Ya ji an faɗi. Sai da ya ɗan zabura, saboda bai taɓa zaton za a ɗaga wayar ba. Ya sa hannu yana share zufar da ta fara fito mishi. Ashfaq ya kira yana son ya tabbatar da ko ya yadda wayar ne wani ya ɗauka, ko kuma Tarik ne ya ɗaga. Jin an yi shiru ya sa ya sake faɗin fak. Me wai? Wani numfashi mai nauyi Altaf ya saki, murya Ashfaq ɗin na canza mishi. Sai dai ba zai iya tuna asalin yadda take a da ba, balle ya haɗa ta da ta yanzu. Da ya san Ashfaq zai ɗaga, da ya tsaya ya tsara abin da zai faɗa mishi. Ya kuma san in har daman nan ta wuce shi, to da wahala ya ƙara samun irinta. Babu wanda zan kira, babu wanda na yarda da shi a halin yanzu. Duk shekarun nawa kake kira? Ina matarka? Ashfaq ya tambaya ta ɗaya ɓangaren da alamun da ke nuna gaba yake da katse kiran. Kar ka kashe Ashfaq, don Allah kar ka kashe. Ba zan iya faɗa mata ba. Ba zan iya faɗa kowa ba, ko da na tabbatar da abin da nake shirin faɗa maka, saboda ban san ta ina zan fara ba. Ɓangare ne da nake tunanin na riga da na wuce. Ka bar shan sigari ka koma zuƙar hayaƙin maganin sauro ne Altaf? Ashfaq ya magana cikin yanayin da ke fassara anya kana da hankali? Daga mishi kai Ashfaq ya cike da yadda, dan shi kanshi ji yake in dai da hankalin shi to yana gab da barin shi. Sigarin da Ashfaq ya kira na saka shi wasa da yatsun hannun shi, yana buƙatar tafiye da komai a yanzu. Ina tunanin ina da yara, ‘'yan biyu fak. Yana jin dariyar da Ashfaq ɗin yake yi ta cikin wayar. Dariya yake sosai, da ya yi kamar zai bari sai ya sake dasa sabuwa. Cikin dariya ya ce Tarik yana tunanin ya ga Yasir.
Kai kana tunanin kana da yara guda biyu, ni ina kwance da harbi a jiki. Dariya ta hana Ashfaq ƙarasa maganar. Da kyar ya samu ya ci gaba da faɗin, kuma ka rasa wanda zaka kira ka faɗa masa ni? Waya ma muke ko? Yaushe muka zo nan? Altaf ma bai san lokacin da dariya ta kubce masa ba. Sosai suke dariya shi da Ashfaq ɗin kamar sababbin mahaukata. Kaman Altaf ya goge ƙwallon da ya ji tana bi mishi fuska da bai san ko ta mecece ba. Ban san yadda zan ba. In yarana ne, ka daina magana kamar baka san hakan zai iya faruwa ba. Ka je ka tabbatar idan yaranka ne tukunna. Kai Altaf ya ɗaga yana jin komai yana danne shi. Wani irin sabon tashin hankali ya saukar mishi tare da tunanin komawa Kinkiba. Nag, bai ƙarasa ba Ashfaq ya saurin katse shi. Kar ka sake kirana. Kar ka sake damuna da saƙonni. Yafiya abu ne mai kyau, na sani. Hali ne na mutane masu kirki. Na jima da manta yadda duk biyun suke. Ba zai faru a tsakaninmu ba. Kamin ya ce wani abu Ashfaq ya katse waya daga ɓangaren shi. Kan gadon Altaf ya aje ta yana kwance ya haɗe jikin shi waje ɗaya, kamar yadda yake jin komai ya haɗe mishi. Sabon amai na taso mishi, ga zufa da yake ji har cikin tafukan hannun shi saboda tashin hankali. Inda zai samu sigari da ya rage zafi, sai dai a yanayin da yake ji ko daga kan gadon ba zai iya saukowa ba, balantana ya fita wajen neman sigari. Rufe idanuwan shi yayi, maimakon ya samu sauƙi, sai ma hotunan yaran nan da ya cika mishi zuciya. Bai ƙoƙarin kau da su ba, don ƙarfin shi na yau gaba ɗaya ya gama ƙarewa. Abuja, Tasnim. Amai ta je yana taso mata, da kyar ta dafa kujera tana miƙewa. Da bin bango ta gano ɗakinta, kai tsaye ban ɗaki ta wuce. Ba wani abu ba ne a cikinta, don haka ba ƙaramar wahala ta sha ba wajen kakarin aman. Har haƙarƙarinta amsawa yake. So take yi ta ɗan watsa ruwa ko za ta samu sauƙi-sauƙi, amma ba ta da ƙarfin da za ta cire kayan jikinta ma. Fitowa ta tana janyo ƙofar ban ɗakin. Nan kan kafet ta kwanta, hawaye masu zafi na bin gefen fuskarta. Bata zaci Rafik zai iya tsallake ta ba tare da ya ce komai ba. Ya kamata ya ce wani abu. Duka labarinta ta juye mishi. Sirrin da daga shi sai Samha ne suka sani. Ba za ta manta lokacin da suka haɗu da Samha ba, wajen siyan ankon bikinsu da Rafik ne. Ki ɗauki purple ɗin nan, kin ga mu ma ita muka fitar ankon sista na. Samha ta faɗi. Dan murmushin ƙarfin hali Tasnim ta yi. Dan shigowar ta shagon kallo ɗaya ta Samha ta ɗauka za ta yi girman kai. Ba dan kyan da take da shi kawai ba, sai dan yanayinta gaba ɗaya da yake nuna ta fito gidan da kuɗi suke zaune. Amma sai ta bata mamaki da ta yi mata magana. Bari in ɗauke ta kawai. Tasnim ta faɗi tana zarar guda huɗu. Ita bikin gaba ɗaya ba shi ba ne matsalarta. Fitar da ankon ba shi ba ne damuwarta. Sai dai su Azra ba za su bar ta ba idan har bata fito da shi ba. A wurin da take da tabbacin ba wani daɗewa zai ba. Kuɗin ta biya tana fitowa daga shagon. Sai dai me? Kamar jira hawayen da ke shirin kubce mata suke. Ta sa hannu tana goge su, amma kamar tunzura su take. Tunda aka kawo kuɗin aurenta, kamar an buɗe mata ɓangaren da take tunanin ya daɗe da bushewa ne. Sai yanzu zaɓukan da ta yi suke danne ta. Sai da ta ɗanɗana soyayyar Rafik ta san ta yi babban kuskuren da zai zame mata tabo na har abada. Kausar ce kawai ƙawar da take da ita nagartacciya a rayuwarta. Maman su Kausar ɗin kuma da kanta ta ja ta gefe wajen walimar bikin Kausar ɗin. Ta roƙe ta da ta ƙyale mata yarinyar ta yi zaman gidan miji lafiya. Ta ƙaunaci Kausar da zuciya ɗaya, ta kuma girmama roƙon da mahaifiyarta ta mata, bata sake neman ta ba. Ko kalar gidanta ma bata sani ba. Sauran tarkacen ƙawayen da ta yi ma soyayyar Rafik ta sa duk ta watsar da su. Sai dai ba zai gyara komai ba, ba zai da mata da darajarta ba. Haidar ya so ma ƙwace mata babban ɓangare daga ciki, sauran kuwa da kanta ta rarraba a titi. To ai dama haka yake Tasnim. Ita kwalba idan ta fashe ba ta taɓa gyaruwa. Abokan hira, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.